Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Matasa at 360. Sunana Hafsat Usman, kuma ni zan gabatar da shirin a halin yanzu. Shirin namu na Matasa at 360 yana mai da hankali ne wajen gano matsaloli da dama da suke addabar matasanmu. Sannan kuma shirin zai ba da shawarwari akan yadda matasa za su tafiyar da al'amurorinsu na yau da kullum. A makonmu na yau za mu yi tattaunawa ne akan mu'amalar iyaye da 'ya'yansu, musamman ma matasa. Amma kamun mu je ga tattaunawar mu, za mu yi muku tanadi na ɗan takaitaccen bidiyo wanda za mu garzaya da ku cikin duniyar matasa. Ku biyo mu.
Mu'amala shine yanayin zamantakewa tsakanin mutane da yanayin da suke gudanar da al'amuransu ba tare da kowa ya cutar da kowa ba.
Mu'amala zan iya cewa shine zamantakewa tsakanin mutane.
Mu'amala ita ce zamantakewa tsakanin iyali, abokai da mutanen da suke kusa da ɗan adam.
Mu'amala kusan kaman abu ne wanda yake tsakanin, yana cikin mutane ne, kowa da kowa akwai irin yadda yake da mu'amala da one or two persons haka dai.
Abin da na fahimta game da mu'amala, in an ce mu'amala ita ce gudanar da wani abu ko wata harka da ta dangance ka tsakaninka kai da wani mutum wanda kake gudanar da wannan mu'amala a kansa.
Akwai mu'amala tsakanin 'ya'ya da iyayensu, wanda shine 'ya'ya su san matsayinsu na 'ya'ya ne, su girmama iyayensu. Wannan ya danganta daga yanayin tarbiyyan da iyayen suka ba yaran. Za su gane cewa wannan iyayenku ne, ba ma iyayen kaɗai ba, a waje wannan abokin babanka ne, so yana matsayin babanka ne, ka girmama shi in ka gan shi. Wannan kuma abokin mamanka ne, tana matsayin kaman mamanka ne in ka ganta ita ma. Sai kuma mu'amala tsakanin abokai da abokai, shine wanda misali kaman makaranta ya haɗa, za ka ba shi shawara ka yi kaza, ka bar kaza, ka je guri kaza, kada ka je guri kaza, saboda a samu a gudu tare a tsira tare.
Mu'amalu tsakanin ɗa da mahaifi, tsakanin mata da mijinta, ko kuma tsakanin mai saya da sayarwa, tsakanin ɗalibi maybe da malaminsa.
To kaman yadda ta karkasu, akwai tun farko dai zaka fara daga gida, kaman tsakanin iyaye da 'ya'yansu, akwai mu'amala tsakanin su nan. Sannan kuma in ka fito makaranta, tsakanin ɗalibai 'yan uwanka, tsakanin malamai, akwai na tsakanin ɗalibi da malami haka. Kuma akwai mu'amala tsakanin ɗalibai maza da mata ko mata da mata dai, duk tsakanin wannan akwai. Da kuma ko tsakanin namiji da ta mace.
Misalin zamantakewa su ne kamar na ɗa da uba, abokai biyu kamar mutual kenan, abokai biyu, ko kuma aboki da aboki da suke tare da wasu kuma daban. Zamantakewansu tare na iyaye na da kuma kamar makaranta haka.
Issue na zamantakewa a cikin al'umma ko da yaushe mukan iya ɗaukar shi ta fuskoki da dama. A fuska ta farko, yakan zama mu'amala wadda take zama mai kyau tsakanin 'ya'ya da iyaye. Wannan kuma mu'amala ce wadda take zama iyaye sukan ɗauki lokacinsu da dukiyarsu da jikinsu da tunaninsu, ya zamana sun yi amfani da su wajen tabbatar da cewa 'ya'yan da suka haifa da kuma 'ya'ya ma da suke maƙota sun zama sun ilimantu, sun fahimtu, sun kuma san ina rayuwa ta sa gaba. Abin da ya sa a issue na zamantakewa ya kamata a ce iyaye sun taka rawar gani ba komai ba ne illa cewar abin da iyaye suka ginu a kai na tarbiyya da ɗa'a da ilimi da fahimta da biyayya suke ƙoƙari su cusa a cikin zukatan 'ya'yansu, don su ma ya zamana sun zama masu tarbiyyar, masu ilimi, masu fahimta, ya zamana kuma sun san ina rayuwa ta sa gaba, me ya kamata su yi, menene ba za su yi ba, me zai amfanar da su, menene ba zai amfanar da su ba. Ko da yaushe su iyaye yakan zama sun mai da hankali wajen samar da wannan ƙwarewar, ba don komai ba sai don idan ba su nuna 'ya'yansu me ya kamata su yi ba, To tabbas 'ya'yan za su zama ba su fahimci me rayuwar take ciki ba. 'Ya'yan za su zama rayuwar sun mata gurguwar fahimta. 'Ya'yan za su zama idan suka fita daga waje za su iya gamuwa da wata tarbiyya da ita kuma za ta haifar musu da wani abu da zai iya zama ya cutar ko ya illatar da rayuwarsu a gaba. So a sashe na nazari na halayyar ɗan adam ko ilimi wanda ya shafi halayyar ɗan adam yakan nuna cewar a koda yaushe iyaye su ne suka fi kowa muhimmanci wajen nuna wa 'ya'ya rayuwa, wajen nuna wa 'ya'ya ilimi, wajen nuna wa 'ya'ya al'ada, wajen nuna wa 'ya'ya addini, wajen nuna wa 'ya'ya bin na gaba, wajen nuna wa 'ya'ya me ya kamata su yi. So lokacin da iyaye suka haifi 'ya'yansu, day one, ranar farko da aka haifi mutum, daga lokacin tarbiyya da ilimi da fahimta da ƙwarewa take farawa. Kuma ba ta dainawa a wurin al'ummar da suka fahimci kansu, suka san me suke yi, har sai lokacin da ɗansu ya koma ko kuma ya mutu. Wannan kuma period kan iya ɗaukar shekara ɗaya, kan iya ɗaukar awa ɗaya, kan iya ɗaukar minti ɗaya, kan iya ɗaukar shekara 100 ma. Because farkon inda mutum yake samun mu'amala idan haife shi iyaye ne. So su kuma su ya kamata su zauna su tabbata cewa sun cusa a cikin zukatan 'ya'yansu me ya kamata su sani ko me ya kamata su yi. So wannan shi yake zama kamar ɗan sandan ciki na al'ada, ɗan sandan ciki na hali, ɗan sandan ciki na fahimta. Wanda duk abin da za ka yi sai ka kalli baya sai ka ce, "Ah, amma ai mahaifanka sun ce ma kaza shine daidai, kaza ba shine daidai ba. Kar ka yi." So lokacin da ka kai wani mataki na ka je makaranta, za ka fito, za a kai ka makaranta. To ka fara zama disconnected, partial disconnection ya fara faruwa. Ka ɗan fara barin gida. Now kana zuwa makaranta kuma ka fara mu'amala da wasu mutane waɗanda zai zama a wurinka a zuwa na farko daban. Za ka kalli su da ba su ka sani ba, because da a gidanku daga babanka sai babarka sai yayyanka sai ƙannanka sai yan uwa wanda suke zuwa. Yanzu kana makaranta za ka gamu da yara da yawa, kuma kowa ya fito daga inda ya fito wurin iyayen shi da tarbiyyar da aka bashi ta kan iya bambanta. To a wannan lokaci nan iyaye su kuma za su zama sun kuma sa ƙaimi da kuma mai da hankali wajen monitoring, su ringa bibiyar abin da ɗansu yake ciki don su ringa gane me wace ɗabi'u idan ya fita waje yake ɗauka. Zuwa makaranta kenan. Kuma by the time yaro ya fara girma, ya kai wasu shekaru, ya kai 7, 8, 9, 10, to wannan lokacin kuma za ga yaron mafi yawan lokuta ma a waje yake, because zaman shi na gida zama ne na dare yayi, zai yi bacci, zai tashi ya ci abinci, safiya ta yi an kai shi makaranta, ya dawo makaranta da rana, da yamma zai koma makaranta watakila islamiyya ko ta Arabiya ko wata makaranta ta musamman, zai dawo gida da magariba, daga nan ya sallah ya ci abinci, wasu ma su je makaranta dare. Sai ga mostly awoyin da yake yi a waje sun fi a gida. So a wani lokacin again iyaye kamata su ƙara wani hoɓɓasa kuma wajen fahimtar irin mutanen da 'ya'yan suke mu'amala da su, because nan ne za ka iya samun hoto ko madubin da zai dinga haska maka ya halin ɗanka ko 'yarka zai zama a gaba. To abin da ya sa kuma ya kamata kai wannan shine duk tarbiyyar da ka bayar a gida, wallahi wasu a waje kan iya watsa ta. Wannan watsawa takan iya yiwa abokai da mutum yake mu'amala da su a waje. So lokacin da baka monitoring ko kuma bibiyar abin da ɗanka yake yi ko 'yarka, kana kuma bibiyar abokai, irin abokai ko ƙawaye da 'ya'yayenka suke da shi, to wallahi zai zamana kana tufka a gida amma ta bayan tana warwarewa, ba don komai ba kai a ganin ka ba tarbiyya, amma kuma ka bar ɗan ko 'yar sakaka suna mu'amala a waje, baka san me suke yi ba, tarbiyyar tana warwarewa. Because a zamanin yanzu musamman yara sukan zama professional pretenders. Ban san ya zan fassara haka ba, amma su nuna wa kamar a gida cewa halin su gashi mai kyau ne, ba su da wata matsala, iyayen su ɗauke su salihan mutane masu kirki, masu mutunci, masu tarbiyya, masu girmamawa. Amma a waje mutane kuma na kallon su a marasa tarbiyya, ba don ba a gidan ba sa iya nuna halin su na waje. Shine yasa idan kana da ɗa kana ba shi tarbiyya, sai ka mai da hankali wajen dole dolenka in kana so ɗanka ya zama, musamman a zamani irin na yanzu, mai amfani a kan kansa da kuma mai amfanar da mutane a gaba, irin abokan da yake mu'amala da su da irin makarantar da yake zuwa da kuma me yake yi idan ya je. Because idan baka wannan bibiyar, tabbas ba za ka samu biyan buƙatar da kake nema mana ganin cewa ɗanka ya zama mai amfani a kan kansa ya kuma zama mai amfani ga al'umma, bare ya zama mai amfani a gare ka. So waɗannan abubuwan su suke jawa. So mu'amala ya kamata ta zama tsakanin iyaye da 'ya'ya mai kyau.
Ta fahimta, ta sanin ya kamata, ta bibiya, ta tarbiyya, ta ƙoƙarin ilmantarwa, ta nuna musu me ya kamata, ta nuna musu addininsu, ta nuna musu ɗabi'unsu, ta nuna musu al'adunsu, ta nuna musu duk abubuwan da ya kamata su sani zai sa su zama mutanen da a cikin al'ummarsu za a ga darajarsu, za a ga mutuncinsu, za a ga ƙimarsu, za a girmama su, za kuma su girmama kansu, za kuma su zama masu amfani a kansu kafin su zama masu amfani ga sauran al'umma da suke cikin wannan al'umma da suke zaune a cikinta. To matsalolin da za ka samu idan mu'amalar ba a yi ta mai kyau tsakanin iyaye da 'ya'ya ba, wallahi suna da yawa. Matsalolin na da yawa. Abu na farko dai, duk iyayen da ba su mai da hankali wajen ba wa 'ya'yansu tarbiyya ba, sun rusa kansu, sun rusa al'ummarsu, because sun rusa 'ya'yansu. Yaran nan Bahaushe cewa yara manyan gobe. So yaro ba zai taɓa zama babban gobe ba idan ba an ba shi tarbiyya da ilimi da al'ada da addini da sanin ya kamata da fahimta da tafiya da zamani a lokacin da yake yaro ba. Because yana yaro ne zaka cusa masa abubuwan da zai riƙe su yi masa amfani, su yi wasu amfani. So by the time bai samu mu'amala mai kyau daga iyayensa ba, to a rusa tarbiyyarsa. Kuma abin da wannan yake nuna maka shine yaro zai taso yana ɗaukar duk wata ɗabi'a da ya samu a titi yake ganin ta yi masa, domin iyayen ba su mai da hankali wajen nuna masa ga mai kyau kuma ga mara kyau ba. So kuma duk lokacin da aka ce yaro ya ɗauki ɗabi'a mara kyau sakamakon rashin kulawa ko rashin me ya kamata a bashi na tarbiyya a bashi daga wurin iyaye, shi kuma wannan wani abu yake haifarwa su ma wasu abubuwa da yawa. Yaron ka zai iya zama mara tarbiyya ta yin shaye-shaye. Yaron ka zai iya zama mara tarbiyya ta bin abokai waɗanda kwata-kwata ba sa ganin darajar mutane. Yaron ka zai iya zama mara tarbiyya ta bin wasu mutane da suke da ɗabi'u na banza da zai dinga ganin yana sha'awar su kuma bai san illar abin da suke yi ba kuma ya je yi, kuma kai tunda baka nuna musu me ya kamata yi ba. So by the time waɗannan suka faru sai ga cewar to al'ummar gaba ɗayanta ta shiga cikin rigima. Shugabanni da ya kamata su zama na gobe na kirki suna yara ba a sa sun zama mutanen kirki ba don ba a ba su tarbiyya da ɗabi'un da ya kamata su ɗauka ba tun suna yara. So meaning gaba ɗin ba za ta yi kyau ba domin yaran da zama shugabannin a gaba tarbiyyar su ba su da kyau. Abu na biyu shine za ka iya haifar da al'umma wata ke za ta iya shiga cikin ɗimuwa da ruɗewa da rashin fahimta da kuma samun rashin nutsuwa, ba don kuma ba yaran sukan iya zama suna committing laifuffuka wanda za su shafi duk wani mutum da yake al'ummar. Wanda ya zama duk wani irin crime da kake sani a crime, sace-sace, shaye-shaye, fyaɗe, rashin girmama mutane. Shaye-shaye musamman a zamanin yanzu ya zama ruwan dare a kowace irin al'umma a Najeriya, musamman ga matasa wanda suke teenagers. Sun kai waɗannan shekarun da ya kamata a ce kula da ya kamata a ba su ana ba su fiye da kima, because wannan wani critical stage ne na development. Lokacin da yaro ya kai wani sha, ya kai 12, 13, 14, 15, sha, to wannan stage ne da kuma extra monitoring yake buƙata da supervision. Sai ana bibiyar su ƙwarai da gaske a tabbatar da abin da yake yi da mu'amala da waɗanda yake yi da mutanen kirki yake yi kuma ɗabi'unsu masu kyau ne. Shan ƙwaya ke haifar da komai. Hatta rashin tsaro da muke fama da shi a yanzu ka iya cewa wasu matsalolin rashin tarbiyya ne da wasu mu bai mu samu a lokacin da ya kamata a ba mu ba. Because lokacin da ka yi ilimi mai kyau, ka yi tarbiyya mai kyau, ka yi fahimta mai kyau, ka samu al'ada mai kyau, ka fahimci addininka da kyau, to wasu abubuwan da za su faru a rayuwarka waɗanda zai zama suna rusa wasu al'umma da suke zaune ba za ka yi su ba. So illar rashin mu'amala mai kyau tsakanin iyaye da 'ya'ya kan haifar da rashin ilimi, da rashin addini, da rashin fahimta, da rashin sanin ya kamata, da rashin girmama mutane, wanda kuma zai haifar da rashin kwanciyar hankali a cikin al'ummar gaba ɗaya, wanda kuma wannan shi zai zama ya yi paralyzing duk abu da zai sa a ci gaba ba za a ci gaba ba. Domin ci gaba baya samuwa sai da nutsuwa, sai da hankali, sai da tunani, sai da ilimi, sai da fahimta, sai da addini, sai ka haɗa waɗannan gaba ɗaya ka kuma fitar da abubuwan da ya kamata al'ummarka ta nuna maka cewa shine ya kamata sai ka yi, don kuma sai a ci gaba. By the time ba a yi ba, al'ummar dole ta shiga cikin rigima, dole ta shiga cikin ruɗu, dole ta shiga cikin rashin fahimta, kuma dole ne ta shiga cikin wani yanayi da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masu kallonmu da sauraronmu, kun ga yadda ya kasance a filinmu na matasa. Kamun mu ci gaba da shirin, za mu ɗan ɗauki ɗan takaitaccen hutu, muna nan dawowa.